Maryam Booth ta ce ba sabon abu ba ne mace ta fito daga wanka tsirara a gaban ƙawarta. Na tuna lokacin da ƙawata take min wannan bidiyon, har ma na ankara na gane hakan. Ya sa na yi yunƙurin ƙwace wayar daga hannunta, inda muka fara kokawa har sai da ta bani wayar na goge bidiyon da hannuna. Ashe wayar ta iPhone ce, ita kuma iPhone tana iya dawo da bidiyo ko hoto da aka goge shi, ma'ana tana iya recover na bidiyo. Tsawon shekaru 3 kenan da faruwar al'amarin, sai kawai na ji labarin an saki bidiyon a online cikin 'yan kwanakin nan. Babu abin da zan ce mata face Allah ya isa. Na san ta yi hakan ne domin ta zubar min da mutunci a idon duniya, amma akwai Allah, na bar ta da shi. Na gode wa masoyana da suke taya ni alhinin faruwar wannan al'amari. Har yanzu dai wannan bidiyo ko kuma wannan kasuwar wannan bidiyo ake ci a kafar sada zumunta, inda mutane suke zargin cewar an kama ta ne tana baɗala da wani mutum, inda kuma wasu suke tunanin cewar wannan bidiyon an yi ne kawai don a zubar mata da mutunci.